Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Kashe ka, zaƙi ya kashe ka. Ku rinka tambayan abubuwan da za su rinka ƙara muku lafiya a gangan jikinku, ba wai ku rinka cin komai ba. Wata mata mun yi lakca mun gama, ta zo ta same ta ce, malam, yau tsakanina da mai gidana shekara 4 cir, da ci da sha da gidan zama da motar hawa, amma ba miji. Ba wai ba miji ba, ba miji a shimfiɗa. Me kika masa? Ta ce wallahi ban sani ba. Wannan kullum ne sai an mana fatawa. Akwai matar da ta zo ta same ni ta ce, malam, kaga yarinyar nan? Na ce na ganta. Shekarar ta 7. Ta ce wallahi rabona da ubanta tun cikinta, kuma ni kaɗai ne matarsa. Yau shekara 7 ba alaƙa tsakanin ni da shi. Me dalili? Ya ce shi ba na mai dole ba. Malam, in ne ta muku wannan bayanin sai mu kai asuba. Maza suna zaluntar mata akan wannan harka ta ƙauracewa mata, amma ku sani akwai fushin Allah akan ku. Ku sani akwai uƙubar Ubangiji a kanku. Billahi azimu, ko kaza ce ka ɗaure ta ko akuya ka ɗaure ta baka biya mata buƙatar ta ba, sai Allah ya kama ka. Kuma duk wanda bai da lafiya ya je ya nemi lafiya. Ka je ka gaya wa matarka baka da lafiya ta baka uzuri. Duk wanda yake da larura, ba wani girman kai, ba da fa lafiya hajiya, a taimaka min da neman magani ƙwarai da gaske. Kuma duk abincin da zai iya illata ka, kar ka lura da kanka, ka lura da hakkin iyalinka. Yanzu wani yayin malami maganin gargajiya yana bayani, ya ce an taɓa wani experiment, aka gwada wani abu, aka samu bunsuru, aka ba shi wani abu da mutane suke sha, suke amfani da shi, magi, aka ɗura masa ya sha, daga nan ya daina barbara. Duk abin da ya samu bunsuru wallahi sai ya same ka kai ma. Amma yanzu daga cikin mu akwai wanda zai zo cin abinci sai wallahi ba magi, ba magi, ya ta bunka shi. Maiko, mutum zai je gurin mai tsire zai sai nama, sai ce ba ni mai wajiya, ba ni maiko, ba ni kitse. Ya fi son tsire mai kitse. Kana namiji kana cin kitse, kana tauna kitse, kana ci, ka kashe kanka. Ka je ka tambayi illar mai a jikin ɗan adam idan yayi yawa. Mutum zai zo yana shan shayi ko wani abu, sai ya sa suga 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 cokali 5 6. Mai hankali zai wannan? Akwai haɗari. To duk waɗannan suna cikin abubuwan da suke kashe namiji, da cin abinciccika waɗanda suna da illa, ba lokacin faɗansu ba ne ba. Da haka ku kula da matanku, kuma ku sani akwai hakki a kan ku nasu. In ba haka ba, matarka za ta zo tana neman direbanka, matarka za ta zo tana neman yaronka a kasuwa, matarka za ta zo tana neman malaminta a jami'a ko malaminta a islamiyya, matarka za ta zo tana hira da abokinka. Na rantse maka da Allah ɗaya, duk wannan abin da na gaya muku ba wanda baya faruwa. Kana gadara da katon gida, amma ba kai ne kake da gidan ba, wani ne yake da gidan.
To kun san malam ba hadisai kawai ke karantarwa ba, yana ba da magunguna ma. Kwanakin baya ba da maganin basur, ko ba haka ba ne? Ai ta tallensa. To Allah ya sa mu dace. A wannan shi kuma yana son a yi wa matasa nasiha ne akan game da ake na lido. Ya ce wai ya zama ruwan dare, kuma har kuɗi ana sawa a wannan lido game a wayoyinsu kenan, a wayoyinsu. Saboda haka a yi musu nasiha, har kuɗi suna sa suna mai da shi caca kenan. Sannan kuma yana buƙatan da Allah ma ya masa addu'a ya ba shi daman yin aure.
Magana ta gaskiya, matsalar lido da karta da caca, wannan wani abu ne shirya shi aka yi aka shigo mana da shi cikin ƙasashenmu. Yanzu caca a cikin unguwanninmu ake kafa kiosk ana yin caca. Yanzu matan aure ma suna caca. Kurin mutum zai zo ya kafa kiosk akan bol, sai a ce za a yi bol da tsakanin kulob kaza da kulob kaza, a zo a zuba kuɗi 200, 300, 500, wanda kulob ɗinsa suka ci to shi zai samu kyauta. Matan aure ma suna zuba kuɗin su yi caca.
A ƙofar kasuwanni ana caca. Lido ɗin nan da ake ta yi na waya da waye da gem gem da ake yi, duka wannan ya kamata ku sani Ƙur'ani tuntunin ya yi magana akan waɗannan matsalolin caca. Innal kham inna wannan menene Allah yake cewa? Al khamr wal maisir wal ansab rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Da giya da caca da nau'o'in caca da ake betting ƙazanta ne kuma aikin shaiɗan ne. Allah ce ku nisanci wannan abin. To amma yau caca ta zama a gida mutum yake da wayarsa, da wannan wayar zai zauna shiga caca. Ba za ka yi albarka ba ɗan uwa, ko ka samu kuɗin ba za su yi ba. Lalacewa ta kai shekaran jiya wani ya bugon mu yana cewa wai ya halatta ya biya bashin da ake binsa da caca. Caca ya je yayi ya samu kuɗi kuma ana binsa bashi. Wato abun ma shi ba ma tambaya yake akan halaccin ya cacan ba, a shi ya samu kuɗin kuma zai biya bashi akai. Caca a bol, caca a kaza, caca a kayan kasuwa, caca a kaza, haramun ne. Kuma wannan ba abin da yake koya mutane illa mutuwar zuciya da lalacewar addini da kuma fadawa cikin fushin Allah, wal iyadu billah. Allah kare mu. Da haka iyaye ku kula da yayanku.
Allah ya saka alheri. Shi kuma wannan mafita yake nema, ya ce mahaifiyarsa ne suna zaune da mahaifinsa tsawon shekara 40, amma rana ɗaya kawai sai ta fita ta bar gidan, ta ce ita ba za ta iya zama da shi ba. Yayi yayi ta ƙi ta kula shi. Yanzu har tsawon wata 5 ana ta fama, kai har sun shiga neman magani ma suna tamanin ko sihiri ne, amma har yanzu dai bata dawo ba, ya kai wata 5. Wace shawara malam zai ba su?
To irin waɗannan matsaloli matsaloli ne masu wahalan sha'ani ƙwarai da gaske. Tsakanin mace da mijinta Allah ne kaɗai ya barau kansa ne. Yanzu haka akwai wata larura ɓoyayya da ba za ta iya bayani ba tsakaninta ne da shi, ta gaji ne da abinsa. Da haka ina ba da shawara ku bi a hankali, kar ku cutar da ita, ku bincike ta. Na farko ku tabbatar ba sihiri ba ne, don ana iya mata sihiri a kore ta a gidan. Sihiru tafriq ake cewa, a raba ta da ubanku, a raba ta da gidanku, ana iya yi. A tabbatar a samu malamai masana alamomi na sihiri a bincika. Ana iya yin sihiri yufarriquna bainal mar'i wa zawji, wannan mumkin yana iya faruwa. Abu na biyu, ku bincika anya baban naku bai da wata cuta, bai da wata larura da watakila mace za ta iya gudunsa. Anya baban naku bai da wata ɗabi'a da watakila ta daɗe tana haƙuri da shi, yanzu ta haƙura ta gaba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Duka waɗannan abubuwan ana duba ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya. To ya za a bincika? A samu 'yan uwanta mata masu shekaru irin nata ko na sama da ita su zauna da ita. Kai ɗanta ba lalle ba ne ta iya fitowa ta maka bayanin haƙiƙanin larurarta, musamman idan ya shafi tsakaninta ne da mijinta galiban. Amma ana iya samun dattawa, ana iya samun malamai, ana iya samun iyaye idan suna raye, a yi amfani da su wajen binciken wannan dattijuwa, ya aka yi shekara 40 kina haƙuri, yau kika fita daga gidan nan, ya aka yi? Wannan yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Sannan kuma matsin rayuwa da mummunan hali yakan iya sawa watakila mahaifinku yana da wani hali da bai da daɗi, cin mutunci, ɓatanci, zagi, wulaƙantawa, ƙauracewa, faɗin maganganu marasa kyau. Idan ta zuciya ta hau dokin zuciya, za ta iya fita daga gidan ta manta da ku, ta manta da jikoki, ta ce ta fita ta gaji. Amma dole akwai wata matsala. A hankalce ba zai yiwu ba mace shekara 40 tana tare da mutum haka kawai ta fita ta ƙi ta koma, ko dai sihiri ko shafan aljani ko kuma akwai wata matsala ɓoyayya da ba a yi bayani ba. Da haka a bi hankali a bincika. Idan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kar ku raba auren, ku sama mata gidan zama, ku ba wa baban naku haƙuri, ku ku rufa mata asiri ta zauna, kar ta fita yau. A ci gaba da tattaunawa, ana ba ta haƙuri, ana rarrashinta har zuwa lokacin da za ta aminta ta yadda. In kuma aka fahimci akwai wani abu na cutarwa ƙarara wanda ɗan adam ba zai iya zama a ƙarƙashin wannan tsari ba, to ku raba auren, ko kuma shi mai gidanku ya gyara.
Amma in ba haka ba, ai mata ma ba sa iya barin ma gidajen mazajensu in sun tara shekaru irin wannan. Wata cewa take, duk abin da zaka mun, ni dai sai dai kabari ya raba mu da kai. Wata mijin sake ta yi, shekarar 50, ya ce ya sake ta, ce ban saku ba. Kaga wannan ta burge. Shekara 50 ta ce ba ni da uwa, ba ni da uba, dangina duk sun mutu, ka karar da ni gaba ɗaya da 'ya'ya da jikoki. Kawai Alhaji ya ce, hajiya, na sallame ki. Ta ce ban sallamu ba. Yayyayi ta bar gidan, ta ce Allah ba inda zani, kuma ina nan matarka. Aka je wajen alkali, aka kai ta ƙara, yana so alkali ya shiga, ina matar da mijinta ya sake ta? Ta ce ta ƙi sakuwa. Ta ce gani. Ta ce kai alkali, haka ake yin shekara 50 mutum ya ce ya sake ka, ina zani? Ta ce ba inda zan je, haka ban saku ba. Ya ce baki san cewa namiji shi yake da saki a hannu ba? Ta ce na sani. Kai baka san shari'a ta ce a rinka lura da al'amura ba? To kaga wannan ai tana neman mutuncin kanta, tana neman rufin asirin kanta. An sake ta ma ta ce bata saku ba. Wai ina goyon bayan cewa bata sakun bane ba, kuma cewa nake in mace ta kai kaza ba a sakin ta ba, haka nake nufi ba. Amma ina so nuna mana yanayi yakan sa mace ba za ta so ta bar gidan mijinta ba. Da haka wannan dattijuwa ina ba da shawara ku bi a hankali, kuma insha Allahu sai kun gano matsalar, ku samu malamai ku shigar da su a hankali. Za a zauna da ita, za ta yi bayanin me hakikanin abin da ya fi da ita. Amma ku yara kwakwalwar ku ba lallai ta iya gano muku hakikanin matsalar da ke faruwa ba. Bari in dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, Allah ya saka da alkhairi a bisa waɗannan nasihohi da aka yi mana tun jiya har zuwa yau. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah mai da kai gidanka lafiya da kai da yaranka gaba ɗaya. Waɗanda suka gayyato shi makarantar Ummul Qura da Tafizul Qur'an, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai takarda da aka turo min, muna tare da DC Nazifi a nan, wato Deputy Commissioner of Police na Zone 3 DC Operation, ya kawo mana ziyara, muna tare da shi a nan. Amma na san makwacin shi Dr. Abdullahi Usman Gadon Kai ne a Kano, ban san ko zai yi masa addu'a sannan a rufe mana majalisin sha.
Alhamdulillah, shi wannan dan uwa da Sheikh Abubakar Muhtar ya bayani, alhamdulillah, dan uwana ne, amini, makoci, kuma yana cikin yan uwa masu taimakawa da'awa, masu taimakawa sunna, kuma yana cikin manya-manyan jami'ai waɗanda muke gadara da su a ƙasar nan. Muna fatan Allah ya ƙara musu girma. Na tabbatar samuwansa a wannan jiha alheri ne kuma ci gaban al'umma ne. So ba za mu gushe ba da shi da makamantansu, za mu yi ta musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi. Alhaji Naziru kan Karofi, alkhairansa ba za su lissafu ba, kamar yadda da yawa akwai wasu suna sama da shi, akwai wasu suna da ƙasa da shi, suna tare da mutane kuma kishin su taimaki al'umma da adalci. Abun mamaki, ya yi aiki a kudu shekaru, a kudu daga can yake, amma wallahi malam ba sa so ya taho, suna son saboda ƙoƙarin aikinsa, kuma wuri mai rikici, saboda Allah ya ba shi ilimi da siyasa, yana da ilimin addini, yana da ilimin boko, kuma babban lauya ne. Da haka Allah ya ba shi ƙwarewa wajen gudanarwa. To ballantana kuma ya zo nan arewa, kuma ya zo nan jihar Adamawa. So gaskiya za mu yi masa addu'a, muna fatan Allah ya karfafe shi, ya ba shi ikon yi wa gwamnati da al'ummarsa aiki. Kuma irin waɗannan mutane muna fatan Allah ya yawaita mana irinsu, Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su yanda za su yi, kuma ya sa al'ummar musulmi su amfana da su, kuma ya sa su zama dalilin samar da zaman lafiya a wannan lardi gaba ɗaya. Ba shi kaɗai ba, muna tare da wasu ma da yawa wanda ba sai mun faɗi sunansu ba, misali ne muka bayar. An samu canji ƙwarai da gaske, ana samun manyan mutane, jami'ai na gwamnati suna tafiya a cikin harkoki na da'awa. Wannan ta sa za ka ringa ga ana samun tsarki da sanity a cikin al'amura.
Maganganun nan duk da muke faɗa, mun san cewa akwai manyan jami'ai ne a tattare da mu, kuma mun san suna da damar da za su iya gyarawa. Da haka shi yasa muke bayani don a samu tsarki, a samu gyara a cikin ƙasar, a samu zaman lafiya. So muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da kyakkyawan sunanikinsa da in an roƙe shi yana amsawa. Wannan jiha ta Adamawa, Allah ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kare dukkan barazana da tashin hankali. Allah Ubangiji ya yalwata muku kasuwancin ku, ya yalwata muku damanar ku, ya yalwata muku ayyukan ku. Samari matasa da ba su da aiki, Allah ya ba su aikin yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk abin da zai zama mana barazana a rayuwar mu, Allah ka yaye mana shi. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturce kanmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, masu tausayinmu, wanda suka isa za su iya gudanar da al'amuranmu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, kada ka bar mu da tunaninmu, kada ka bar mu da zaɓinmu, kai mana zaɓi min indika daga gare ka. Ubangiji, muna neman tallafinka, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da tsada, ka raba mu da fatara. Hauhawar farashi da ake fama da shi a ƙasar nan, ya Allah ka takaita mana. Kullun dala hawa take, tsada take, tsada take, tsada take. Duk abin da ka je kasuwa yau, gobe in ka koma farashinsa ya ƙaru. Ga munan dai muna ta rayuwa a haka, insha Allah ta'ala ba za mu mutu ba, za mu rayu. Muna fatan Allah ya ba mu abin da za mu saya duk tsadan. Allah kuma ya magance mana wannan tsada. Ya Allah, waɗanda suke da hannu akan jefa mu cikin wannan hali na kunci da matsi, ya Ubangiji kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Idan halin mu ne mu ba mu da kyau, Allah ka jarrabe mu, Allah ka gyara mana halin mu, Allah ka gyara mana halin mu. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Ya Allah, ka raba mu da mulkin danniya, ka raba mu da tsarin danniya. Ubangiji Allah, ka taimaki 'yan uwanmu da suke neman kujeru na siyasa, ka taimake su, ka ba su nasara. Allah ka taimake su, ka agaza musu, ka ba su ikon yin aiki na ƙwarai. Ya Ubangiji, wanda bai cancanta ba ka hutar da shi ya zauna a gida ya faɗi a zaɓen saboda bai cancanta ba. Allah ka ba mu wanda ya cancanta, wanda ya kamata, shi kuma ka ba shi yanda zai yi, dan akwai taimakon mutane da dama, ba sai an hau kujerar siyasa ba. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka raba mu da ambaliyar ruwa da muke fama da shi, kuma ka ba mu damana mai albarka. Allah ka tsawaita mana wannan damana mu samu amfani da abin da za mu ci da abin da za mu sha. Allah ka sauƙaƙa mana tsadar abinci, Allah ka sauƙaƙa mana tsadar kayan masarufi. Ya Ubangiji, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Dan uwa Sheikh Abubakar Mukhtar da ya zama sababi na gayyatar wannan gari, Allah ka saka mai alkhairi, ka sa albarka a cikin da'awarsa. Allah ka bashi haƙuri da gudanar da mutane. Ubangiji Allah ka tsaya masa, ka taimaka masa, kuma da shi da sauran malamai masu da'awa, masu karantarwa. Allah ka yawaita mana malamai masu kira zuwa ga Allah ya ce, annabi ya ce, irinsa masu tarin yawa. Ka kare shi da dukkan fitintunu da dukkan tashin hankali. Ubangiji Allah ka haɗa kawukan malaman musulunci gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon yi wa addinin ka aiki. Allah ka Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, ya Ubangiji, mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka maida masa kaidin sa kansa. Ya Ubangiji, ka sa katangar ƙarfe tsakaninmu da makiyarmu. Ya Allah, masoyanmu Allah ka haɗa mu da su duk inda suke. Ubangiji, dan albarkacin wannan addini, dan albarkacin wannan da'awa, Allah ka cire mana tsoron wanda baya tsoron ka. Allah ka cire mana ganin girman wanda baya ganin girman ka. Ubangiji Allah, ka yi amfani da mu wajen ɗaukaka addinin ka. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka yalwata mana rayuwa. المتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Mai neman tsari da zai tsemi tsari da ya kai wa innan abubuwa guda biyu, wato ta ishe ka neman tsari ita Falaki da Nasi, domin kaga qul a'udhu bi rabbin nas, A kula a'udhu bi rabbil falaq ne farko, min sharri ma khalaq. Ina ka ce musu kula a'udhu, ka ce mashi ina neman tsari bi rabbil falaq, da ubangijin safiya, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta, wa min sharri me ghasikin iza waqaba, wa min sharri nafasa fil uqad, wa min sharri hasidi iza hasada. Kaga yanzu yayi magana akan hatta masu sihiri da masu wato ainihin hasada. Kaga ya haɗa abubuwa da yawa, sai yasa annabi ce ba abin da ya kai su tsari. Sai kuma kula suratul nas, kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kul a'udhu bi rabbin nas, ka ce masu ina neman tsari da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautan mutane. Min sharril me waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi. Waye mai waswasin? Shedan ko? Allazi waswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya mutane waswasi a cikin zukatan mutane ko? Min aljinnati wan nas, daga cikin mutane da aljanu. Wanda yake da damuwa, wannan sura ya riƙa karanta ta a ruwa, ya karanta ya sha. Mutumin da yake fama da kuncin rai, ko kana da yawan wasuwasi, ko kuma kuncin rai, yawan faduwan gaba, yawan fargaba, yawan damuwa a ranka, ka karanta Falaki da Nasi, sannan ka karanta Alam Nashrah Laka Sadrak, ka karanta ka tufa a ruwa ka sha. Idan kana sha kana sha, za ka ji wannan damuwar da ke cikin ranka zai sauka. Akwai mata da dama za ga suna fama da wannan damuwar a ransu, shine sai abu kaɗan sai gaban haka kawai sai gaban ta ya riƙa faɗuwa, ya dinga dip dip, ko kuma yawan tsoro. Mutum kawai haka ya ringa yawan tsorata, riƙa jin abu kaɗan sai wani ma za ga abu abu ba sai tsorata. Ko labari ka zo za ka ba shi sai ga ya tsaya ya haka. Abu kaɗan sai ga ko labari za ka ba, kin san me ya faru, ko kuma ka san me ya faru, sai ga ya haka, me ya faru? Kuma abin da za ka faɗa mashi ma ba wani abu ne mai tsoro, amma ya tsorata. Akwai wanda suke da wannan lalura ta yawan saurin bugawa, abu kaɗan sai ya wannan nasu. To wanda yake da wannan rikicin a ransa, to ya riƙa karanta Falaki da Nasi da kuma Alam Nashrah Laka Sadrak, ya karanta a ruwa ya sha. Wanda yake yawan jin haushi, haka wanda za ga shi kuma damuwansa yawan jin haushi, haka kawai sai ya riƙa ba jiki ran shi ko ya ringa ɓaci. Shi ba bata masa rai ba, ba wanda ya masa komai, shi ba rigima ya da wasu ba, sai ransa ya riƙa ɓaci, sai ya ji ran shi ya ɓaci. Abin ya fi samun mata da yawa, wanda alama ce ta samuwan jinnu. To idan mutum na yawan jin ɓacin rai, haka kawai sai ya riƙa jin ran shi ya ɓaci, sai ji gaba ɗaya garin bai mai daɗi ba. To sai ya karanta wannan shi ma a ruwa ya sha, Falaki da Nasi da kuma Alam Nashrah, ya karanta ya tofa a ruwa ya sha. Da ikon Allah, Allah zai kama ku waraka, domin Allah ya riga ya tabbatar da cewa Qur'ani waraka ne. Kul huwa, wato ainihin, wato Allah ya ce ka gaya musu shifa. Kul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka gaya musu Qur'ani shiriya ce da waraka ga masu imani. Idan kana da wannan damuwan, kana tofa a ruwa kana sha, to da yaddan Allah zaka samu mafita. Shi yasa annabi ya ce babu wani abun neman tsari fama.